أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Hudubar mu ta wannan sati tana magana ne akan abun hawa na mashin, wato mu ce keken zamani kenan. Daga cire mashin mai kafa biyu wadda yake diri, kusan shine hudubar mu ta yau. Hudubar kuma dalilin yin ta shine don jawo hankali ga wanda suke amfani da shi wannan abun hawa na mashin a wannan zamani kuma a wannan lokuta da muke rayuwa a cikinsu. Gaskiyar magana, yawan hatsari na mashin da kashe-kashe ko mutuwa ya yi yawa, musamman a cikin birane, a cikin garuruwanmu, musamman nan Bauchi. Zai yi wahala a samu wata guda ko sati guda ko rana guda ko yini guda a ce baka ji an yi hatsari da mashin wani ya mutu ko ya jikkata ba. To me yake kawo haka? Me yake yawan hatsari na mashin? Don akwai mutane da yawa wadda in za ka ni na san sanadiyyar mutuwansu mashin ne, da yawa da yawa. Kuma yawanci ko a taka su da mota, ko su kuma su je shiga ƙarƙashin motan, ko kuma wanda uwansa mai mashin ya zo ya buga masa ya faɗi kansa ya fashe. In aka kai shi asibiti shi kenan ya shiga kwama kwana ɗaya kwana biyu, ɗan kwanaki kada sai ka ji ya mutu. To me yake sabbaba irin wannan? To ni a gani na babban dalili shine akwai ganganci, akwai ganganci a ciki, musamman in ka ga matasa yadda suke ɗebo mashin a ka suna yin wasa da shi, suna shiga tsakanin mota da mota, kuma abu ne mai kafa biyu. Ana samun kuskure ne kaga an faɗi a jihar ƙasa. In ya faɗi tsakanin mota da mota ko a gaban mota ta taka shi, ko ya fito daga lungu zai hau kan titi babban hanya ba tare da ya duba wa yake zuwa ba, ko ta dama ko ta hagu, kawai sai hau titi, ko ya buga wa ɗan uwansa mai mashin, ko ya je buga wa mai mota, shikenan kuma in ya faɗi shikenan kai ya fashe. Kusan yawancin abin da ke faruwa kenan. Su kuma Road safety wasu damu da ɗaukan mataki ko hukunci a kansu ba. Yawan hatsarin mashin ya yi yawa, sai sa yanzu kai ka hau mashin ka hau kan titi ma hatsari ne, hatsari ne, hatsari ne ga rayuwanka hawa mashin. Saboda kan nan masu hawa mashin ku ji tsoron Allah, ku riƙa bin ka'ida da dokoki na hanya. Ka fito daga lungu kafin ka wuce titi ka tsaya ka ga wa yake zuwa, Tunda wanda yake tafiya kan titi shi yake da haƙƙi, kai da ka fito lungu kai ne da ka tsaya ka duba. In kana tafiya za ka shiga wani guri, ka yi ishara da hannunka, ka nuna masa alamar cewa eh, za ka yi dama ko za ka yi hagu. Amma wasu ba ruwansu da wannan mashin ɗin, ba su gina ba kuma dai sa hannu ba, shi ne wanda yake bayan sa ya zo ya buga musu, suna faɗuwa inda mota a bayan su duk ta taka su. Shi kenan a ba zuwa asibiti, kwana ɗaya kwana biyu ya mutu. Wani ya kare a kafa, wani ya kare a baya, wani ya kare a hannu, wani ma ya kare a wuya. Ana ta tuka mashin ɗin nan ba lura, ba sanin ya kamata, ba bin doka. Kowa in ya hau kan hanya gadara yake, kai ka ce hanyar tasa ne, an yi dan shi kadai ne, ba bin ba ruwansa da bin doka. Wasu ne goyon su uku ma kan mashin ɗin, su uku, wasu su huɗu ma ya hau kan titi, shikenan hatsari ya zo duk a danne su. Wallahi mutane su ji tsoron Allah. Duk wanda ya zama sanadiyan mutuwan wani, ran tashin kiyama shiga uku. Musamman kai ganganci ka tura wani ko wani a bayan ka kaje kai hatsari ya mutu, wallahi ka shiga uku. Da hukuncin ka hukuncin kisan kai, ka yi kisan kai da ganganci, ko ka kashe kanka, ka je wurin Allah ka shiga uku. Kai ganganci ka kashe kanka, ba ma ran wani ba, ranka, dan ba kai kai kanka ba, ba kai ka halicci kanka ba, ba kai ka busa kanka rai ba. Allah ya hana mutum ya kashe kansa, maza Allah ya hana mutum ya kashe kansa. Har ma maza Allah ce duk wanda ya kashe kansa da wani abu, ran tashi kiyama da wani abu za a kai masa azaba cikin wuta. Kaga ya nuna kenan wanda ya kashe kansa bisa ganganci wuta zai tafi. Ta yau yara nan masu hawan mashin, kai ba ma yara ba, har da wasu manya ma ganganci suke, ba ruwansu da bin dokan hanya, ba ruwansu da sanin ya kamata. To wallahi duk wanda ya ganganci wani ya mutu, to dama maza ce farkon abin da za a yi hisabi da shi ne kan jini, kisan kai, saboda girman abun, girman laifin, girman laifin. Kuma duk wani abun da zai dan kawo saukin an yi hatsarin, mutane ba sa son sa. Musamman daga cewa akwai wannan hula ta kwano ɗin nan da aka yi ta, inda za ka saka ta misali ka faɗi a kan titi, za ta taimaka maka wajen kada kanka ya fashe. To mutane ba sa so, sun tsana. Amma shi bature da ya yi mashin, ai ya san hatsarinsa, tunda shi ana ture ka ƙasa za ka je, kuma inda yake fara zuwa ga jikin mutum shine kayi, shi ke fara zuwa ƙasa, nan da nan kai zai fashe. To wannan hular ta kan rikan ɗan taimaka kai bai fashe ba, tawa mutane ba su sakawa. Akwai jihohi da dama a ƙasa na wanda suka yi ƙoƙarin don kiyaye lafiyar mutane, sa dokan sa wani helmet ɗin, hulan da ake sa na kan mashin. Mutane suka ƙi, suka dinga bore. Mutum ya koro mashin a guje, kansa ba wani protection, ya je ya buga. Ba na manta bai wuce shekara ɗaya ba, ko wasu 'yan garinmu guda biyu suka ɗebo mashin a guje dab da magariba. Wani mai tifa ya yi fakin jan wajen GRA, kawai suka zo suka shiga, dukkan sai kakkarye, nan take suka mutu, dukkan su ya fashe. To haka ga sunan rututu. Akwai wani bawan Allah nan ma, ina jin jiya ne ya mutu ko shekaran jiya, wanda kullum yana yawan zuwa wajen karatun na har ran juma'a na tamboyi ta nan yake zama. Shi ma ƙofar gwamna wajen bakin tasha, dan uwansa mai mashin ya fito kawai ya buge shi ke ne ba da kai ya fashe, ya zo ya mutu. Limamin yalwa ma shi ma haka, kai ya fashe, shi ma ya mutu jiya ne ko shekaran jiya ne. Aikin kenan. Inda za ka je asibiti wajen ICU ɗin nan, wato intensive care unit ɗin nan, za ka gama yawanci masu mashin kwana ɗaya kwana biyu kai ya fashe, a zuwa saka masa oxygen, lokaci guda ya mutu. Sai sa ni ina ganin ba burgewa ba ne yanzu Yaro ƙarami wanda hankali bai ishe shi ba, ka saya masa mashin. Yasa ni ‘ya'yana ban taɓa saya musu mashin ba, amma wasu na ganin burgewa ne, yaron ka matashi hankali bai zo ka saya masa mashin ya ta gudu a cikin gari, ya buge mutane ko ya je ya sa kansa hatsari. Akwai lokacin da keke ne ma wannan na sai wajen guda 10 ma yara na su maza ɗin. Ina zaune kawai sai aka ce ai ga ɗana Abdallah ya je da keke ya fada a gwata, da kira ka ciro shi. Na ce to haka ne eh. Sai na ɗebe su duka na sayar, duk kekunan na sayar da su, shi ke na an huta. Tun lokacin da sayar ba sake ji ba. Yawa. Saboda ba burgewa ba ne ka saya wa ɗan kawai mashin ya ta gudu a cikin gari, ka sa shi hatsari kuma ka sa rayukan mutane hatsari. Kai kuma ban ya sayi ka ba shi mashin ɗin ba za ka tsaya ka karantar da shi dokokin hanya, ka yi masa wa'azi, ka yi masa nasiha, cewa ya ji tsoron Allah, in ya kashe wani fa ran tashin kiyama za a yi hisabi, in ya kashe kansa ran tashin kiyama za a yi hisabi, ko ya tura wani ba ruwanka, kai dai ka saya kawai ka ba shi ki, ba ruwanka da ya bi ku doka ko kar ya bi. Saboda haka nan ku ji tsoron Allah. Hatsari da mashin ya yi yawa, ya yi yawa, ya yi yawa. Ana ta mutuwa kan mashin, ko kullun ƙara yawa mashin ɗin yake, kullun ƙara yawa suke. Yawa, kullun ƙara yawa suke. Sai za yanzu tafiya da mashin hatsari ne, Allah ya hatsari ne. In dai a cikin gari ne gara mota. Dan mota ne mutum in ya zo ya buge ka akalla kila bugun ya kare a jikin bodin motan. In dai ba mummunan gudu yake yi ba, dai wahala ko babban mota ta hau kanka, dai wahala a ce har bugun ya zo ya same kai da kake ciki. Amma mashin fa kana faɗuwa kan titi, kai da kanka ba ko ba kowa ka faɗi, za ka iya fasa kanka akan titi din, za ka iya fasa kanka, ko wanda ka goya ya fasa kansa, shikenan kuma a riƙa neman kuɗin magani, a tafi asibiti, a je a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ga yan acaba ɗin nan, yawancinsu daga ƙauye suke zuwa su yi acaba su tafi. Akwai na birnin kaɗan ne, amma yawanci ko daga Durun, ko daga Kundum, ko daga ina ne, ina ne, ina ne, ya zai acaba da daddare ya tafi. In suka zo ba san dokan hanya ko ɗaya ba, sai ta gudu a cikin gari. Wasu su ma shaye-shaye suke, sai sun yi shaye-shayen sun bugu sai su hau mashin ɗin. Yawwa, yana tafiya ya kusa da tirela, yana kamar tana nesa ne, ya zo ya shiga bai sani ba, ya fasa kansa, ya fasa kan wanda yake fasinjan nasa. Abin da ke faruwa kenan, abin da ke faruwa kenan. Gaskiya ya kamata mutane su ji tsoron Allah, kuma hukuma ta ɗauki mataki a kai. Yawwa, ne matakin da za a ɗauka? Duk wanda aka ga yana mummunan gudu, yana ganganci, to a ƙwace mashin ɗin, a ƙwace. In aka ƙwace, an sama masa lafiya, an sama wa sauran mutanen gari lafiya, dan ya zama mahajuri. Mahajuri ko dukiyarsa ne akan ƙwace ta, in aka ga zai almubazzaranci sai a ƙwace, a hana shi aiki da ita. Balle kuma wanda zai sa rayukan mutane a cikin hatsari, musamman yan acaba ɗin in dan uwansa ya aure, in kaga abin da suke har gaban police station da ga suna yi, kuma ba ruwan yan sandan da su. Su zo suna ta wai a loba ne, su karkace nan, su cire mafula ɗin mashin ɗin, ƙara ka ya ɗauko ta a ka ya yi disturbing ɗin mutane, ba ruwan 'yan sanda da su. Kagan da 'yan sanda suna aikin su, mutum ya zo har gaban ku yana ganganci, ku ƙyale shi? Sai ku kama shi ku ƙwace mashin ɗin. In baban sai zo beli, baban ma ku tsare shi. Tun da ya nuna uban ma bai da hankali, tun da ya baɗansa yana wani iya shege a cikin gari. To amma babu, wala zaka ga har gaban 'yan sanda suke zuwa suke irin wannan ganganci da mashin. In ya kwanta ya haka haka, wani lokacin ya kwanta ba zai tashi ba, shikenan kuma duk wanda yake gefen gurin haka zai ta buge su. Ana yi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ai kamata ma yi ma wannan ma irin abin da suke nan auren, amma hana ne gaba ɗaya washin hanya aure ai wannan tsiyan. Wai ka ga yara da mata da maza an taru a kan titi ana kallo, yana ganganci, shi ke yana ɗan kaucewa kaɗan, duk na gefen da sai ya buge su. Ba haka kwanaki ba ka a nan kusa ba mutane ya buge mutane sama da 10 kafin ya je fada cikin rami.
A cikin gari ana kallon mutum yana kai ka ce ƙasar nan kamar babu doka, mutum ya kashe kansa ya kashe wani. Su mutane yawancin su ba hankali suke ji sai da doka, sai da doka. Doka take maganin mutum, doka take koya mutum hankali. Lokacin da aka ce Buhari ya ci zaɓe, yara mu nawa ne suka mutu wajen ganganci da abun hawa, irin su Gombe, irin su Yola, irin su na wajen murna mutum ya ɗauko mashin a ka, wani ma ya kwanta a kanta kan ɗin ya kwanta ya sake kayan, wani ya miƙe tsaye kan mashin ya sake kayan, sai ya yi gudu ya gudu sai ya miƙe tsaye a kan siɗi, ya zana kan siɗin ya daga hannayensa, shikenan ta kauce kuma ya je ya kashe kansa. Haka suka dinga mutuwa mutane saboda 10 suka mutu a Gombe lokacin cin Buhari. To yanzu da za su dawo, me za su faɗa? Kuma ma yanzu da suka mutu za su gaya ma Allah me za su je su gaya ma Allah? Haka kawai dan wani ya ci zaɓe kana muna ka ba da rayuwanka, rayuwa ne tsadan nan ka ɗauka ka ba da ita kawai dan wani ya ci zaɓe. In ya ci zaɓe me zai maka? Me zai maka? Wani yaran mahaukata ne, ba su da hankali. Saboda haka ba daidai ba ne mahaukaci sai a masa mashin ko a bashi da mashin sai a ƙwace. Wallahi in dai ba mataki aka ɗauka ba akan yara masu hauka da mashin ɗin nan, wallahi rayuwar mutane na cikin hatsari. Yawwa, sai ya zanto hawa titi iya yi wa mutum wahala. Wani lokacin su buga wa mai mota, wani lokacin ne ma mai mota ya hau kansu, haka ake. Wani lokacin ka samu mai mota ne bai da gaskiya, wani lokacin ka samu su ne ba su da gaskiya. Haka dai ke faruwa, haka ke ta faruwa, haka ke ta faruwa. Hatsari kan hatsari, hatsari kan hatsari. Kamar yadda na faɗa, yan Road safety haƙƙin su ne su kula da abun hawa, mai ganganci a yi a hukunta shi. Amma mu nan babu. Amma sauran ƙasashe ai ba sa yarda da irin waɗannan abubuwa ka riƙa ganganci a kai, ba za a barka ba. Saboda titin ba naka ne kai kaɗai ba ne, titi na jama'a ne, kuma kowa yana da haƙƙi ya hau a kai, kuma kowa yana da haƙƙin a kare masa rayuwarsa. To ba a barka kai ganganci ba, ka sa kanka cikin hatsari, ka sa wani cikin hatsari. To amma mu nan duba ruwanmu, kai ka ce babu doka, babu abun nan. In ba dan gangancin da suke ba ma, duk wannan bombs da aka cikin gari ba duk saboda su ba ne, duk su ne. Duk an bi hanya an sa mata bomb saboda ganganci, gangancin da suke, su kashe, su buge tsofaffi, su buge yara, su buge dabba, kowa ma haka suke. To dai ka sani, ko a mota ko a mashin kai ganganci wani ya mutu sanadiyanka, ka je gurin Allah ka shiga uku, za a tume ka da kai kisan kai, dan kai ne sanadi, ko da nan duniya ba maka hukunci ba. Yawwa, yanzu shi wannan din ɗalibin namu na nan da wani ya zo ya buga masa din, ya buga masa fa, gashi yana kwama fa, yan sanda sun ba da belinsa, ya zo ya mutu, kuma kuɗin magani da aka kashe wajen 500,000. Sai da aka yi masa ma aiki a kwakwalwarsa ma ga aikin ba ne ba shi injurin ya yi yawa, ba zai yi ba. To mutum ne ya fito daga lungu ya zo ya buga mutum, ya zama sanadiyan jikkatarsa, yana cikin kwama, ba ga warkewansa ba, kun ba da belinsa saboda cin hanci na ƙasar nan. Ai a doka in wani ya ji wani ciwo ko ya zama sanadiyan ji masa ciwo, to akan tsare shi ne sai an ga ƙarshen yadda ciwon ya zama. In yadda ciwon ya zanto, in ya warke akwai hukuncinsa, in ya mutu akwai hukuncinsa, ya dangana da irin hukuncin na masa, sai yadda aka ga rayuwarsa da kama kafin tukunna a ganin. To amma nan da na an ba da beli, ana yi ba daidai ba ne kenan. Ka ce gobe ma ya je ƙara kenan, zai ba da kuɗi ya fita, zai ba da kuɗi a sallame shi kenan. Ya zamo kasan in ka ga yanzu ka zauna a kurkuku ko wajen yan sanda, sai in baka da kuɗi ko baka da mai tsaya maka wani babba, shi kenan yake ta zaman ka. Amma inda kuɗin ka ko da wani babba, duk laifin da kai zaka fita. Wannan to wannan wace irin ƙasa ce? Ya za a yi rayuwa ta yi daɗi a nan? Ya za a yi rayuwa ta yi kyau a irin wannan ƙasar da ake irin wannan ɗabi'a? Kuɗin ka shine jarin ka, da wanda ka sani babba shine gatanka, babu adalci a ciki.
Wallahi mu ji tsoron Allah da mu da jami'an tsaron mu, kowa ya tabbatar zai mutu kuma Allah zai tambaye shi, kuma za a masa hisabi akan duk abin da ya aikata. Yawa. Ya kamata mutum ya yi karya doka a masa hukunci, ko dan waye ko shi waye, ko shi waye masa hukunci. Yi masa hukunci ne shi zai hana wani ya yi, shi zai hana shi ma gobe ƙara. Amma babu mu, babu mu, ba mu san wannan doka ba, mu kasan nan ba doka. Sai sa idan mutanen mu suka je Saudi Arabia ko umra ko aikin haji, Allah Allah suke su dawo, wai dokoki sun yi yawa. Shi ya fi ya dawo Najeriya inda babu doka. Allah mun taba shiga mota daga Makka za mu je Jidda, irin motan haya ɗin nan, muna tare da su 'yan Najeriya, suna ta tadi, suna ta tadi. Sai na je wani na cewa wallahi su a yi maza aikin hajjin nan ma ya kare su bar ƙasar nan, dokoki sun yi yawa. In ce masa to za ka koma ƙasar ka kenan da babu doka ko ka je kai abin da ka ga dama. Sai ya dariya. An ce yi haka ne mana, za ka koma ƙasar ka Najeriya inda babu doka, ko kuma akwai doka ba a aiwatar da ita ko. Allah sawwaka, Allah sawwaka. Wadakan nan masu abun hawa muna ƙara muku da ku ji tsoron Allah, musamman masu mashin ɗin nan. Yawan hatsari yayi yawa, yawan mutuwa yayi yawa, yawan fasa kai yayi yawa. Yawa. Akalla dai kai dan neman lafiyan kan kana amfani da mashin ka ne wannan hulan kwano ka dan saka, in Allah ya kawo tsautsayi ka fada kan titi, to wannan hulan kwanon zai zama ka protection, zai hana kanka ya fashe. Don kai ya fashe magana ta riga ta kare. Ba inda yake da hatsari a jikin mutum kaman kai, kaman kai. Daga inda ka bugu jini ya haɗu da kwakwalwarka, da kuma shikenan kuma dole ka fita hayyacinka, ka kama buge-buge, ana riƙe ka kana duka, ana riƙe kana duka har ka mutu. Saboda kwakwalwar ta riga dama nan ne sai yake, to sai ya rikice. Dan ba wani me dan tsaro din babu, kana faɗuwa ka fada kan titi shikenan, kai ya fashe, kai ya fashe ko magana ta riga ta kare. Ba kowa kansa yakan fashe ya rayu ba, sai ɗan kaɗan ne in jini bai haɗu da kwakwalwar mutum ba. Yawwa, saraka mashin hawansa ya zama hatsari. Yau da Allah kuma hawan mashin ɗin ku kulka lura. Yawwa, in za ka shiga, za ka yi dama ka nuna da hannu, za ka yi hagu ka nuna da hannu, na bayan ka ya gane, in mai mota ma in mai mashin ne, in ba ka wani zo ya shige ka. Yawwa, son samu ma kafin ka shiga ma ka ɗan ga baya, in ga wani ya cillo a guje to kar ka shiga, in ba ka da ka ji bop da kai da shi kun tafi. Yawwa, in ka fito bakin titi daga lungu kuma da kawo titi ka tsaya cik, sai ka duba hannu da dama ba mai wucewa, ba mai wucewa ka hau. Amma ka zo ka buga masa, to in ya mutu kai ne, in ya kashe ka kai ne, kai ne biyan kai ne mara gaskiya. Yawa, shi yana tafiya kan hannunsa bakin titi lokacin hanya da tasa ne, kai ne kai ma kake so yanzu ka zo ka hau titin ya zama naka, to sai ka jira. To amma mutane ba sa jira, sai ka ga a guje kawai ya zo. In a kauye ne ma yau kake tafiya da mota, in kai wasa kawai ka ga wani ba kauye da mashin ya fito daga cikin lungu, cikin jeji kawai ko ka taka birki ka yi hatsari, baka taka ba ka danne shi, ka kauce masa ka je hannun wani. To ni kan da yadda nake ji, in kana tafiya a mota wani mai mashin ya bullo maka, daga koma hannun wani gara ka danne shi. Ha, to in ka koma hannun wani, da wanda suke cikin wancan motan da ku da kuke cikin wannan motan kuka je kuka yi gaba da gaba, mutane nawa za su mutu? Shi kuma an kawo kansa ba shi ɗaya ne. To da ya asarar rai biyu ko uku, gara shi kawo kansa. Yawwa, amma sau nawa haka yake faruwa, ba kauye kawai kwaso mashin a guje cikin sabara cikin jeji ya kanka, kai kuma da ganin da ka kauce ka koma hannun wani, shikenan kuma da kai da wancan in sun kai 30 a ciki, motar ma ya ta ƙone, ta kuma ta ƙone, ya ja muku. In baka same shi wani lokaci ya tafi ba abunsa. Haka wani ya gaya mai faru a hanyar Jos, na tafiya kawai kan titi kawai sai ga wani mai mashin ya bullo musu, kawai direba sai kauce, ya kauce dan ya taka ya koma hannun wani, yana koma hannun wani ga wani suka gama. Shi kawai da ya ga haka an yi wannan motocin kama ta kawai juya koma ƙauyen su, ya koma lungu sai ya gudu, ba ma same shi ba. Kaga ya jawo musu hatsari, mutane da yawa sun mutu, shi ya tafi abin sa ya tsira lafiyarsa kalau. To kaga da lokacin da ya kamata yi ya bi kansa kawai, shikenan an samu saukin rayuka, an yi saving din rayuka dai akan rayuka mutum ɗaya. In dabba ce ma ta zo, maimakon ka kauce mata Ka je ka hannun wani, gara ka hau kan dabba. Amma mutane ba ruwansu da irin wannan, ba ruwansu. Yawwa, amma mutum ɗaya ya jawo rasuwa mutane 30, 20, motocin su ƙone, mutane ciki su ƙone, a rasa ma mai kawo agaji akan rai guda ɗaya. Ai a musulunci yakan lura da ran ɗaya, ran biyu, ran uku, ran huɗu. Da rasa ran mutum biyu gara ran mutum ɗaya, da rasa ran mutum uku gara ran mutum biyu. Haka abubuwa suke tafiya. Kullum ana auna ainihin da asara da karancinta, tamamu ba mu auna. Saboda haka nan gaskiyar magana, mutane su ji tsoron Allah. Abun hawan nan amana ne, kar ka zama sanadi, ka yi iya ƙoƙarin ka har ka mutu ka koma wurin Allah ka zama sanadiyar rasa ran wani ba, ko ta hanyar ganganci, ko ta hanyar ta'addanci, ko ta hanyar mugunta. Kar ka yadda. Manzo Allah ya ce dan adam yana cikin samun sauƙi da rahaman Allah matukan ya mutu bai kashe rai ba. To kaga kenan wanda ya kashe rayuka kuma ba ma rai ɗaya ba, in ya mutu ina zai je? Wuta zai tafi. Saboda haka nan ka yi ƙoƙarin haɗuwa da Allah ba tare da ka ɗauki ran wani ba. Yawa, domin duk wanda ka kashe shi, manzo Allah ce ran tashin kiyama zai tashi riƙe ka a gaban Allah, ya ce ya rabbi salhu lima qatalani, Allah ka tambaye shi mene masa ya raba da rayuwata. Bana amsa da ka bar. Yadda kake jin daɗin rayuwa haka shi ma yake ji. Ka raba shi da rayuwa. Yadda kake son iyalin ka haka yake so, ka raba shi da iyalansa. Yadda kake son abokan ka haka yake son abokansa, ka raba shi da su. Yadda kake son ƴaƴan ka haka yake son ƴaƴansa, ka raba su da shi. Yadda kake son gidanka haka yake son gidanka, ka fitar da shi daga gidansa. Kuma ka ce da ka je ka da Allah, Allah ya ƙyale ka. A'a, rai yana da daraja da kima, abu ne wanda ba a sai da shi a shago, ba a sai da shi a kanti, ba a ba da aransa. Ran ƙwaya ɗaya ne, in ya fita ya fita kenan. To wallahi kar ka yadda ka zama sanadiyar rasa ran wani daga duniyan nan, kar ka yadda. Yawwa, kai ta ka tsantsan in fa kana neman rahama fa. Yawwa, in dai kana neman rahama ka samu Allah ka kare lafiya, to kar ka yadda ka kashe wani, musamman da ganganci, ran da ba shari'a ne ta kashe shi ba. Yawwa, ran da ba shari'a ne ta kashe shi ba, in ka kashe ka shiga uku. Manala ce ba a kashe rai sai ta hanya uku kawai, shi kenan. Na ɗaya, annafsu bin nafs, wani ya kashe wanda ganganci, to shi ma a kashe shi. Na biyu, al-muhsin az-zani, wanda ya aure zina, ya kashe shi. Na uku, al-murtad al-fariqu lil jama'a, musulmin da ya ridda ya bar jama'a musulmi ya koma yana yakan su, to shi ma a kashe shi. Iyakar ta kenan. Waɗannan su ne hanyoyin kisa. Amma haka kawai ka zama sanadiyar rasa ran wani, to wala kar ka yadda. Na malam, game da ganganci yan acaba ya taɓa faruwa da ku ko kana dawa daga Kano ba ku gan shi ba? Eh, jeji ne. Eh, shigo haka suke yi. Mutum da ya kashe ko a cikin ku, a cikin motan ku, a kasa gefe. Oh, shi direba naku kenan ko ya kauce masa ya je taka wasu. To shi dan acaban fa kaga ne ya jawo. To ran tashin kiyama mutane biyun da suka bi mutu jinin yana wuyansa, shi wannan dan acaban shi yana wuyansa. Yawa, yana wuyansa, shi ne za tambaya. Yawa, duk wanda ya sanadiyar mutum wani, to hukuncinsa shi ya kisa. Yawa.
Na bar masallacin juma'a nan.
Eh, ran juma'a ka bari, eh.
Na koma kuma gida ina fakin ɗin mashin.
Mashin, eh.
Na zauna ina jiran wani.
Ka zauna kana jiran.
Sai ɗan sai ne mashin ya zo ya ji wani yaro.
Mashin mai mashin zai buge wani yaro.
Sai da ya tashi ma.
Sai da ya ja shi ma.
Saboda alamar yana
Ka ga yana gudu. In dai har zaka buge mutum ka ja shi ki a ya nuna yana gudu.
Sai yaron yana cikin sai na
Yaro, ka ga wani lokacin sun buge gudu gudu suke yi? Ai akwai wani lokacin da wani ya buge wani yaro nan, zai yi ƙoƙarin gudu, sai suka kama shi, sai suka ce sai ya kai shi asibiti. Yaron da ya ji ciwo amma ba sosai ba ne, sai suka kawo shi nan asibitin mu. To ka sani aka kawo asibiti, idan an masa sabir ko an masa dandeji, an masa abun nan, za a ce dan ba da wani abu. Kafin ka ya gudu, haka suke, ya gudu. Kuma ka ga wani abu da suke da ta'assubanci wani lokacin yana ta ba, idan dan uwansa ya kada wani ko ya jiwa wani, idan an zo ana dan ƙoƙarin daga shi ana komai, sauran sai su ce tafi tafi tafi, sai ya gudu a masa. Ba na ba daidai ba ne, ka ji wa mutum ciwo ka gudu.
Wani mai imani zai haka? Haka suke yi.
Wallahi na ji tsoro da na ɗauke shi muka tafi asibiti.
Ka ɗauke suka tafi asibiti.
Yaron a shi a kafa yana
Yana kafa sai yana ihu, ya ashe ya karya kafa.
To da muka je tunani na shine, to in na tsaya na shiga da yaron, to shi zai iya guduwa.
In ka shiga da yaron, Zai iya gudu, haka ne.
Sai na ce, sai na je yadda bayan yin to yanzu kai ka shiga da yaron.
Eh. Yawa kai ka ɗauke shi biku a baya, gaskiya ne, gaskiya ne. Kana ɗaukar sai wallahi gudu zai yi. Ai ka san yawancin su jahilai ne, ba su san duniya ba, ba su san addini ba. Yawancin su masu acaba da yawancin su, wallahi ban ce duka ba, amma yawancin su aka samu ba su san addini ba, su da wayewa ta addini, ba su da wayewa da ta rayuwar duniya. Shi abin da ya kawai shi ne ya escape ya gudu, shi kenan mata kare, ba ruwansa. A'a, me dai je ya zo wanda ya jikkata shi ko ya karya shi, a'a Allah dai ya hisabi, ba ruwansa, shi dai kawai tsira. Haka suke.
Wallahi to tsoro ya kama ni kuma kan bar mashin din a sake.
A sace kuma do.
Sai na sake da wajen mashin to sai na ba mu wani.
Kai, ai rayuwar ƙasar mu na akwai hatsari.
Sai na gane ba nan ba mutumin kan gaji ba ne. To yanzu ya kawo kuɗin da za a yi kaza.
Ya kawo kuɗi za a yi kaza kaza, ya ce ba da sisi to, amma ya iya gudu ko ba wanda ya sani.
Ya kaka ne sami kiran waya ke na bai ba ko.
Ba ko ne, haka ne. Ai musamman ka gane waɗanda suke zuwa caba daga wasu wurare ɗin nan, irin manya-manyan ta'addanci nan da ake kusan da su ake yi fa. Mutum ya taso daga Jos ya zo nan a caba, ba uwa ba uba ba dangi ba komai. To in yayi ta'addancin sa, ko aka hada baki da shi aka yi kidnapping ko aka yi rafin, sai ya gudu abin sa ba wanda ya sani, ba da kowa gari suna nan. To kaga kamata ya masu acaba din a tantance shi, a san su waye, daga ina kake. A ya kamata a sani daga ina kake. Yawwa, amma ga kawai ka ɗauko mashin ka zo cikin gari kana ɗaukan matan mutane, kana ɗaukan ƴaƴan mutane, kana komai, in kai ta'addanci ka gudu a neme ka ma a rasa, ba san da za su same ka ba. To ya kamata mu ɗauki izina akan wannan. Allah mu ɗauki izina. Rayuwar yanzu tana da hatsari. Na malam cin hu. Alaikum salam.
Malam, ta yi maganar kashe mutum abu dalili uku ne yake sawa.
Ai.
To kamar kuma mutum yanzu tun da yawanci musamman mu an gumu inda aka takura mana da shiga sata.
Shiga sata, a to ai ba angon ku ne ga gidaje da ana shiga sata ai.
Malam, kuma mutum ya zo da makami kuma kai kana zai iya kashe ka saboda na son ya karɓi dukiyarka. Za ka iya kashe shi?
Ha? Ai dokan kasa ma ta daga kare kanka. Kowace dokan duniya ma ta daga kare kanka. Yawwa, ka kare kanka. Sai dai wani abu guda mai hatsari yanzu wanda ni nake jin tsoron da ya faru shine irin da yara suke zuwa dan gadi gadi ɗin nan da makami. Yanzu hukuma tana so ta hana su riƙe makamin. To kuma yan ta'adda kasa su kuma da makami suke zuwa. To yaya kenan? Akwai matsala. Akwai matsala a ciki, akwai matsala, akwai matsala. Yawa, shi dan ta'adda zai ɗauki makami ba hana shi ba, amma shi wanda zai kare al'umma kuma an ce kada ya ɗauki makami. To shine matsalar. Yawa, in an samu ɗaya biyu masu ɗaukar makamin sun yi ta'addanci, to me maganin su? A hukunta su. Ba shi kenan ba ne? A hukunta wanda ya mista abin da using ɗin arms ɗinsa, sai a hukunta shi. Amma a ce a hana kowa riƙe makami, su kuma yan ta'adda suna nan suna cikin da riƙe makami suna ta'addanci mutane. Ai ba yau mutane adalci ba. Yawwa, yau da Allah ya sa ce su yan ta'adda za su daina riƙe makamin, in aka hana al'umma daidai ne. Dan ba alheri ne a ce man jama'a su riƙe makami, ba alheri ba ne. Don a cikin akwai mai hankali, akwai mara hankali, akwai wanda ya san ya kamata, akwai wanda bai san ya kamata ba. Yanzu ba abin da ke faruwa kenan, illan kuma riƙe makamin Amerika ba, sai mutum shiga makaranta ta sakandare ko ta firamare ya buɗe wuta ya kashe mutum 20 ko 17 dan bindiga daɗi. Ai suna haka saboda akwai mai hankali, akwai mara hankali, akwai cikin mutane akwai mai haƙuri, akwai mara haƙuri, akwai su. To shine hatsarin kowa ya riƙe makami, shine hatsarin. To amma kuma ka zauna babu makamin kuma ba shi din ma hatsarin ne, saboda yan ta'adda sun samu dama. Yanzu irin su Sokoto, irin su Katsina, ai sai da kai mashi kansa gwamnan Katsina ya fito yake cewa kowa ya nemi makami. A Sokoto ma akwai wani malamin da yake cewa kowa ya nemi makami, saboda yan ta'addan in suka zo da makamin su ba yadda za ka yi. In kai saranda ma kashe ka da su yi, su kashe ka, su ɗabi matanka, su ɗabi 'ya'yanka, su ɗabi dukiyanka. Amma ka ganda da yan makami za ka fafata ko ba za ka fafata ba? A kashe ko rauni ka ji masa dai ka rage karfinsa da zai je yi wani. In kuma ka samu ka kashe shi, to ka yi sai bin ran mutane da yawa.
To mutum da zai kashe mutum 20, to mutum da zai kashe 20 ka samu ka kashe shi, kaga ai kai saving din mutane nawa? 20. In zai kashe mutane 100 ne, kai saving din su. To amma babu, mutane suna zaune a hannunsu ba komai, su waɗannan 'yan tada zo da manya-manyan makamansu su kashe mutane, su ɗabi dukiya, su koma cikin gari. Har ma sukan shiga da mene da ƙarfin jiki, sun san baku da makami. Inda sun sani, ai wanda ya saba riƙe bindiga ya san hatsarinta, ba zai shigo kawai kai tsaye ya shigo cikin gida ba. Ka shigo cikin gida baka sayar da gidan yake ba. A to sun san mutane ba komai a hannunsu, yawa ba komai a hannunsu, su ci karansu ba babbaka, su yi fyaɗe wa matan mutum a gabansa. Kan Allah sauwaka, irin wannan ta'addanci ba taɓa yin sa ba wallahi, da dai mu ba san da shi ba. A ce a gaban miji, miji mai kishin matarsa, a yi raping ɗin matarsa, ko diya a yi raping ɗinta a gaban uwarta. Wannan rashin arziki da rashin mutunci bai taɓa faruwa ba sai a wannan lokaci wallahi. Allah, wannan fitina Allah ka raba mu da ita. Waɗanda suka ɗaure gindin wannan fitina, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka kunyata su duniya da lahira. Allah, sun cutar. Sai za ga yanzu ƙauyuka ɗin nan wajen Sokoto, wajen Katsina, suna ta hijira, su je suna kwana a firamare, babu mayafi, ba abinci, ba kaza, ba kaza, ba kaza. In ana hira da su a gidajen rediyo, abin tausayi. Abincin su da suka bari an kona, wani an ɗebe, gwamnati kuma bata taimaka musu ba. Su waje kamar taimaka suna can Abuja, suna cikin tsaro, ba ruwan su mai kyau, sha mai kyau, ana tsare su da su da 'ya'yansu da matansu. Amma su kauyawa suna can babu tsaro, ba komai, a kashe su, a ɗebe dukiyarsu, a ɗebe dabbobinsu, abu ya kici ya kici yawa ki karewa, aikin kenan. Kullum sai ayi ma yi magana ta hukuma tana iya ƙoƙarinta. Eh, kullum kullum tana iya ƙoƙarinta. To amma tana iya ƙoƙarinta ga ki kawo ƙarshe tsakani da Allah. Kuma mutanen da suke, an san inda suke, an san jejin da suke, an san inda suke, an san jejin da suke. Wallahi fitinan nan idan an so a gama da ita, wallahi cikin sati da a gama da ita, sati ɗaya tak. Saboda ne ni ne shugaban kasa, a halin a ce kasa na take cikin irin wannan hali, to ba sojan da zai kwana a bariki, ba dan sandan da zai kwana a bariki, sai an je jejin, an gama da su to ku dawo. Allah, sai an gama da su. Ai muna da sojojin, ba mu da su ne? Har ake tura su ƙasashen waje suke zuwa su skipping, ba muna da su ba? Ai muna da su. To jejin a kewaye shi baki ɗaya, ita ta kare, ba shi kenan ba? To amma matsalan wani kawai ba ma jejin ba, a kauye akwai kauyen da ba dan sanda ko soja a wurin, zo ci karansu babu baka. Ana hira da kauyawan ce to lokacin da ake kawo muku harin nan babu jami'an tsaro, ce babu ko ɗaya. Haka kuke faɗa, ce babu ko ɗaya. To wata gwamnati za ta yadda da wannan? Wata ƙasa za ta yadda da wannan? Kullum ana kashe mutane, kiran mutane ya zama a banza, bai da kima. Haba, a maganar gwamnati na iya ƙoƙarin ta, ni ban yadda da wannan magana ba, a ban yadda ba. Yawa, ai maganar Sani Abacha ne, ya ce duk wani rikicin da ya kai 24 hours ko hours 70 da ba a gama da shi ba, to akwai hannun gwamnati a ciki. Akwai da ya sai faɗa da gwamnati. Ita gwamnati makamanta a fili yake, in ce haka ne, to kada kake ɓoye naka, ya za ka iya faɗa da wanda yake da makaminsa a fili? Ko ba ka ba ne? Kai tafiya ka ɗauko makamin ma ka tafi da shi inda ka je kai faɗan ma za a iya kama ka ta hanyar nan. To su kuma gwamnati ba a fili tafi da nasu, to za a iya ce wani ƙarfin su ɗaya. Wai har ka ga wai sun yi biki, an nuna a bidiyo sun yi biki suna rawansu da makamansu da komansu, kuma a jejin Najeriya. Ko ba babu gani a bidiyo ne? Babu gani ne? Har ba biki suke yi ba, yara kanana suna shan taban su da bindiga kalashi irin manya manyan suna ɗauke da shi suna rawansu, kuma hankalin su a kwance. Wannan drama har yaushe? Wannan drama ai drama ce, ana ai drama ce. Ka duba Saudi Arabia fa, abin da yake faruwa, idan mutum ya yi ta'addanci, ya kashe wani ko ya afka wani, ya shiga jeji, aka ga ta inda ya shiga, to da 'yan sandan da sojojinsu ba wanda zai samu ya zauna sai an kamo shi. Ta ko'ina sai an kewaye jejin, sai an kama shi mutum ɗaya. To me kace? Waɗansu su addabi mutane, su kashe mutane yau, su koma jeji, su kashe mutane yau, su ɗebi dabbobinsu, kashe mutane yau, su ɗebi abincinsu, suna haka. Kuma an san ta inda suke bullowa. In ka je kauyen ma za ce maka ga ta inda suke.
Kuma ce akwai gwamnati, akwai gwamnati dai wata na iya ƙoƙarin ta ne, iya ƙoƙarin ta take ne, iya ƙoƙarin me, iya ƙoƙarin, iya ƙoƙarin shine in kai ƙarfin kai kare, to shine akan ce mutum ya iya ƙoƙarin sa. Wattaqullaha mastata'tum, kai iya ƙarfin kai kare, to shikenan ka iya ƙoƙarin ka. To amma idan kana da ƙarfi, an kan ƙarfin ka 100, baka mai ɗaya ba, ka ce kana iya ƙoƙarin ka, a baka iya ƙoƙarin ka ba, ka iya son zuciyanka, ka iya son ranka. Wannan shine kawai. Yawa, ka iya son ranka, iya son zuciyanka, kai abin da ka ga dama. Yawa, saboda talakawa suna da haƙƙi su samu su rayu rayuwa cikin zaman lafiya, cikin mutunci. Haƙƙin kowace gwamnati ne kare rayukan 'yan ƙasanta, don kare rayuka ya fi komai. Ka kare rayuka ya fi kai mana titi, ya fi kai mana gidaje, ko ba gane ba ne? Yawa, ya fi. To titin ba mutane wa zai haushi? Gidaje in ba mutane wa zai shige su? Saboda aula shi ne a fara kiyaye rayukan mutane su samu nutsuwa kafin su hau titi din, su samu nutsuwa kafin ya zauna a gidansa. Allah sauka mala, Allah ya saka da alheri. Amma sagira ne ke cewa bismillah. Batun mashin, abubuwa guda suke kawo hatsari: gudu a cikin gari na ɗaya. Ai kwanakin ba mun dawo daga tafiya, ina jin mun je wa'azi ta jihar Kadere ne, sai aka da mu kada wani ne mashin yayi a caban ya tafi ba wuta, ba wuta kawai muka gashi a gaban, kuma yana tukonto ba wuta, kuma a tsakiyar titi yake a kusa. Wani bai ga da toci yana kama shi wai da toci gida, wani da wayan wutan wayarsa da ita ne. Ai ba wuta a kusa, ba ruwansa, kuma dai zai wuce jami'an tsaron fa, zai wuce su. Kamata ya wanda in mutum ya zo ba wuta a kama shi a ƙwace mashin, kai ko mota ne ma. Mutum yana tuka mota ba wuta, ya sa kansa cikin hatsari, ya sa sauran al'umma cikin hatsari. Ya kamata a bar shi? Ba za a bar shi ba. To amma ba ka wuce abunka, ka wuce abunka. Kai, ni da na sa akwai lokacin na sani a nan Bauchi, lokacin abubuwan ana zaune lafiya, keke ma akan yi kamenta in ba wuta. Keke wannan a nan cross na Central Market yake ka sani, keke wannan yan sanda zo bakin titi, duk wanda aka keke ba wuta sai a kama shi. To yanzu ba keke ba, mashin ma mai gudu ba wuta kuma ba mai kama ka. Tirela ma ko babban hanya wuta ɗaya ka ya yi haka ne. Kuma an ga mota mai wuta ɗaya sai ka ɗauka mashin ne, ka ga yana jawo hatsari. Ya ga mota da wuta ɗaya kuma su ta wuce jami'an tsaro a batta, wani ko ba danja gabaki ɗaya dulum. To kaga direban da ya zo bai da fitilarsa ba ta da haske sosai, ko idansa bai gani sosai, sai zo ya shiga. Kaga duk waɗannan abubuwa ya kamata a ce Road Safety da DPO da sauran jami'an ya kamata su kula da irin waɗannan ba, rayukan mutane ne. Kuma za a tambaye su yadda suka gudanar da aikin ran tashin kiyama. Kowane mai aiki za a tambaye shi yadda ya gudanar da aikinsa, ya yi tsakani da Allah, ya yi fi sabilillahi, aikin da aka ce ya yi. Kowa za a tambaye cikin mu, kowa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Manzo Allah ce kowa an ba shi kiyo, kuma za a tambaye shi wannan kiyon ya yi da shi. Abin da aka baka tsare wala sai an tambaye ka. Kaga kowa aiki tsakani da Allah, ba sani ba sabo. In ba muna so ka samu ta zauna lafiya, yawwa, ba sani ba sabo. In mutum ya karya doka a masa hukunci, don hukuncin da ya dace da shi, shikenan, gobe da ya taka tsantsan. Na'am.
Sannan a batun tsaro ɗin nan.
Batun tsaro.
Wato za ka lura da 'yan siyasa.
'Yan siyasa.
Da talaka ya sani da amma babban babban makiyarsa kamar
Da talaka ya sani ba babban makiyarsa kamar ɗan siyasa.
Ga shi nan ba abin da ake yi abin da Abin da yi da yadda su tsige su muke gwamna.
Zamfara. Sai ya tsige mataimakin gwamna. A yi mana. To tun da mataimakin gwamna siyasa su dai ba tare da gwamnan ba. Shi gwamnan ya yi jumping ya koma ruling party APC, shi deputy ya ƙi bi shi. To kaga ai dole a yi ƙoƙarin cire shi. Kun tuna abin da ya faru tsakanin Isa Yuguda da Garba Gadi, ba haka ba? Ko ba matsalan ba kenan ne? Ko ba abin da ya faru ba kenan? Abin da ya faru kenan, shi ma ka tsige Garba Gadi, Allah ya ji kansa ya mara su. Ko ba haka ba ne? Saboda nan maganan kashe-kashe ba su kai, ka daina ma maganan cire wai deputy gwamna a Zamfara. Akwai gwamnonin da yanzu jihohinsu babu zaman lafiya, to amma gwamna ya ga shekara 8 ɗinsa ta yi kusan karewa, gwamna zai kare, To ko yana neman sanata ko yana neman shugaban kasa, to duk damuwarsu akan wannan ne, akan wani suke taya wace wace, akan wani suka kashe kuɗin al'umma kuma kuɗin gwamnati akan biyan buƙata ta su ta kashin kansu. Kuma ran tashin kiyama za a tambaye su. Kana neman shugaban kasa, kana nema ma kanka ne, bai shafi al'umma ba, kai ka nema. Kana neman sanata, kana nema ma kanka ne, ba za ka nemi dukiyarsu ta yi ta yawace yawace ba, ka je wata jiha ma kana zubarwa, ga 'yan kasanka da yunwa, ga mutanen jihar ka da yunwa, ga mutanen jihar su baka biya su albashi ba, ka ɗebi kuɗin su kana zuwa wata jiha kana ba da cin hanci don ɗaure maka gindi. Wasu har kudancin ƙasa na masu ke tafiya su je su biya sarakunan su manyan motoci da miliyoyin kuɗi, kuma na jihar suka sata, na jihar suka sata suka kai don su samu goyon baya akan wani personal interest ɗinsu. Abin da ke wani kenan. Kuma duk wannan ba komai ke kawo shi, wallahi rashin tsoron Allah ne. Wallahi in mutum yana tsoron Allah, ya san cewa Allah ne tsaye da shi gaban sa ya tambaye shi sisi da kobo yadda ya kashe. Wallahi mutum ba zai ɗauki dukiyar al'ummarsa ya kai wata jiha ba, tunda ko wata jiha da dukiyarta. Amma babu suna ne. Kuma abun bakin ciki, irin masu wannan din ma sai su gama wannan tsiyar ta su zo ba su samu biyan buƙata ba. Gwamnoni nawa ne suka gama suka ce za su yi takarar shugaban kasa, suka ɗabi dukiyar al'umma suka je suka baza wasu jihohi, suka zo ba su abin nan ba. In na fara yarda maka ga Shekarau ya yi, ya samu. Kwankwaso ya yi, ya samu. Nan Ma'azu ya yi, ya samu. Yarima Bakura ya yi, ya samu. In ka dinga nan su ga sunan wanda suke kama duk bai zama musu darasi. Bafarawa ya yi, bai samu ba. Ko gani duk jihohin nan kowa in ya tara kuɗi ya ɗabi dukiyar al'umma sai ce ko kujerar shugaban ƙasa yake so. Ko ba gaba ne? Yawwa, saboda ka san ita dukiyar haram ba koshi da ita. Amma ba haka ba, in aka ce har kai gwamna ne kake nema kuma? Sai da kai ta istighfari. Dan kamu kamun da kai Allah ya ga dama ya gaba ta ba, amma kai su dai mutu cikin wannan damuwar, dan damuwa ce. Wallahi damuwa ce. Manzo Allah ce dan adam bai koshi. Ba abu da ya cika cikin adam sai menene? Sai ƙasar kabari. In ya mutu kawai shi kenan. Yawwa, shi ne. Za ka ma zagir wannan gwamnati kamar gaskiya ne. Yawwa, gaskiya ne. Su yanzu da kai ba masu ba, ji yanzu da mu yan siyasa a yanzu ta zarce ne ko neman wani mukami. Abin da ya dame tun da bai wuce sauran shekara ɗaya magana zaɓe ba, to haka ne. Yawa. Dama kusan aiki a yanayin cikin shekara 2 na farko ne, in ya yi tsayi shekara 3. Amma in dai an shiga maganar zaɓe, a kai ko wani abu zai a lokacin ba dan Allah zai yi shi ba, yayi dai dan yi menene? Dan kare kujerarsa. Za ga wasu ma abin da ba su yi ba cikin shekara 2 su sai a ƙarshen daina wasu daina wada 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 su yi a gaggauce. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya tsare mu. Gaskiya dai na'am.
Kamar yadda hukumomi suke cewa
Ƙoƙarin su, ina iya ƙoƙarin su.
Kamar yadda ake magana cewa wani jirgi yana sauka.
Jirgi yana sauka, yana tabbas yana ajiye makami. Har da ma fararen fata na Faransa. Ni ma na gani, ni ma na gani.
To ka sun shiru da magana sai abin ya faru. Sai ka ji suna fitowa suna wani magana wanda yake ya saba mu hankali ba.
A'a, to amma ai kowace ƙasa ta duniya a dai wannan zamani, ba mu ce da ba, tana da tsarin tsaro kashi biyu. Akwai tsaro na boundary na jami'an tsaro na ƙasa, akwai na sama. Sararin samaniyan sama akwai tsaro. Hanyar tsaro da kuma akwai rada. Duk wani bakon jirgi da zai shigo ƙasa an ga shigowarsa, kuma za a tambayi direban tun yana sama, shi pilot ɗin, ina za ka je, ina ka za ka je, ana magana da shi. Sai za ga wasu ƙasashe sukan hana jirgi ya bi ta sararin samaniyan su, in ba haka ba sai a harbo shi. To ya za a ce mu ƙasar mu a ce babu wannan, har wani jirgi zai zo da farar fata ya zo ya sauke makamai ya sace ya tafi? A mala, ai wannan duk wannan drama ce, drama ce, a drama ce, drama ce, drama ne, yawa, drama ne, yawa, gaskiyar magana, yawa. Ba wani jirgin da zai shigo ƙasar nan ba san da shigowarsa ba. Kowane jirgi da shigo ƙasar nan ana ganin sa. Yawa, ta kudu ne, ta arewa ne, ta gaba, ana kallon shigowarsa, kuma ana magana da pilot din. Me yasa shekarun baya can Sudan ta hana alhazan Najeriya bi ta sararin samaniya ta mu bi mana? Ba za ga muke yi ba ta can ta saboda mun ba da ta harbo shi ko ba gaba ne. A zo haka nan maganar rashin tsaro a ƙasar nan kowa daga ya sani. Yawa, ga sunan kowa ya ga abin da yana sauke musu makami, suna ɗauka suna shiga jeji da shi da akwatuna na alburusai, kowa ya gani. To amma yanzu kaji mai gwamnati ta ce akai an kama jirgin, an ce an yi ba kuma.
Da haka suka soma.
Maiduguri ba? Yi mana, yi haka ne.
Dole a ajiye
A ajiye musu, a yi. Suna ko waɗanda suna ƙoƙarin sai sun wargaza ƙasar nan ta kowa halin kaka na kai. Eh? Yawwa, wace?
Shi dai gwamnan maganar da ya Abin nan ɗin sojojin sama da su bincika ya jirgi tana zuwa tana sauka.
Eh. Eh.
Ba maganar da ya
Ha! To wannan ai tsaro ba hannun sai ke ba, shi ne ana magana shugaban kasa ko jami'an na kasa shi ne, amma shi dan a jihar yayi ba ma jihar sabon yake faruwa. A nan Bauchi ma ya faru? A nan Bauchi ma ya sai ban sani ba, ni na ɗauka nan na canza fara zuwa ɗina ne. A nan Bauchi ma? Allah. Inna lillahi wa Allah. Wallahi ni ban taɓa ji wannan labari ba, ni ban taɓa ji ba. Ni na ɗauka ba wanda yake faruwa irin su Zamfara, su Sokoto, su Katsina, a nan Bauchi ba. To Allah ya tsare mu, Allah ka tsare mu. Na gurguje time.
Maganar Bauchin nan.
Da maganan Bauchi.
Gaskiya shi gwamna ya yi ƙoƙari, ya yi ta bayani, ya yi sosai. Ya ce shugaban kasa. Sai ka san wani abu kuma akwai na sirri ba.
Akwai na sirri, eh.
Amma dai na ji muryar zama BBC yana magana.
Yana magana.
Ya ga jirgi ya kai sau uku yana sauka a jirgin lalle.
Eh. To amma ita gwamnatin tarayya su mai suka ce ta su? Ba ce komai ba. Allah sauwaka. Tare mai addu'a, Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Na'am. Alaikum assalam. Masu babura. A ja musu kunne ce. In mutum yana so shiga kwana, wani ya zo kusa da kwana, sai ya zo da gudu, sai ya sa masa. Gaskiya ne. Kuma da kamata in ka ga mutum ya taho a guje, ka dan dakata kafin ka shiga. Wato wani abu ba akwai rashin haƙuri ma, kuma rashin haƙuri na minti 1 zai jawo maka ma ka rasa ranka. Rashin haƙuri na minti 1 kai na sakan ma, rashin haƙuri na minti 1 zai iya jawo rasa rayuka 100. Sau nawa ne za ka ga kwana, za ka ga mutum ya yi overtaking, bai san wata tana zuwa ba. Da zai haƙuri na minti 1 a fita daga kwana ɗin nan, ya gaba kowa ya sa kai, da an zauna lafiya. To amma ɗan haƙuri minti 1 nan ya bari a fita kwana ɗin nan, sai ya sa kai, yana sa kai kuma ga wani cibus sai ya haɗu. Ko wajen hawa, wuri ne da hawa bai san me zuwa can gaba ba, da dai haƙuri na minti 1 za a gama hawa ɗin nan har ka game zuwa ka shiga, amma yana hawa sai ga wani ya zo. Sau da yawa an fi mutuwa irin wannan saboda rashin haƙuri ke kawo waɗannan abubuwa. Wannan ka ga dokokin hanya ma, ai akwai a zane-zanen suke duk akwai alamomin dokokin hanya. Akwai in ka ga zane ya tafi da miƙe, yana nuna maka ka wuce, kar kai overtaking. Kaga akwai na aka sa wannan, a hawa ke aka sa wannan, amma in kaga ayi nan ɗaya, nan ɗaya, nan ɗaya, yana nuna maka ya halatta menene ka wuce, wurin fili ne. Ai duk an yi abu ne bisa ilimi. To amma wani ya zo ya ga gashi an nuna masa ba wuce, amma sai ya sa yana saka wani kuma ya taho da mota da mutum 20 a cikin 30 ko can sai a da tsakiyar hanya. Rashin haƙuri na minti 1 ya jawo an rasa rayuka. Kuma duk wanda ya overtaking aka rasa rayuka, to duk rayukan da aka mutu yana wuyan shi direba. Dan tashin kiyama da tabi dan shine sanadi. Yawa, shine sanadi, za a tambaye shi, za a kama yadda yayi kisan kai da ganganci. Amma direbobi ba ruwansu da wannan, ba ruwansu da wannan. Suna sa rayukan su hatsari, su kashe kansu, su kashe waɗansu. Yawa, hatsarin hanyoyinmu, ko kai ka kare doka wani ba zai kare ba. A ta cikin garin ma haka yake faruwa. Kana tafiya kan hanya kawai zai fito lungu ya zo ya buga maka. Da kuma kowa mu san addu'ar da manzo Allah ya koyar da mu hawa abu hawa ba kowa yake yi ba. Ka duba ba zamanin so da babu hatsari irin na wani abu hawa ba, abun hawa su ba raƙumi ne, doki, jakuna, amma kaga sai sun yi wannan addu'a din. Amma mu gashi abun hawa mai hatsari da yake da inji mutane ba sai wani ma bai ma iya addu'a ma balle ba, bai ma iya ba, bai ma haddace ta ba balle. Alhalin kai wannan addu'a din akan rage hatsari, in ma zai ka zo da sauƙi ko ma Allah ya hane to ba mutane ba ruwan su. Lokaci yayi ko? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله قد نهانا في كتابه الكريم عن قتل أنفسنا أو أنفس غيرنا. لا يجوز لمسلم أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، لا يجوز، لا يجوز قتل النفس معرومة الدم، لا يجوز قتلها إلا بالخطأ، والخطأ خارج عن قدرة الإنسان، خارج عن قدره. كثير من الناس يقتلون الناس عمدا عمدا، ولا يفكرون أنهم سوف يسألون أمام الله، ولا يفكرون، بل يفعلون ما يريدون وما يشاءون بدون تفكر وبدون نظر. لذلك كثر الشغب بين الناس، بين الأمة في هذه الأيام. النفوس، الناس، النفوس تقتل والناس يقتلون بغير ما ذنب، عمدا عمدا. لا يجوز للإنسان أن يورد نفسه للهلكة، كما قال تعالى: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. الإنسان يقتل نفسه لا يجوز، يقتل غيره لا يجوز، لا يجوز. جزاء قاتل النفس النار، نار جهنم يوم القيامة، وإن لم يعاقب في الدنيا فسوف يعاقب يوم القيامة بقدر ذنبه، بقدر ذنبه يعاقب ويعذب في النار. من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها. قد كرم الله نفس الإنسان كما قال تعالى: ولقد كرمنا بني آدم. نفس الإنسان كريمة، لا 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 لا, لا يجوز قتلها، قتل النفس البريئة، البريئة لا يجوز. التلاوف بالمركب لا يجوز، تلاوف في الشوارع أو في الشارع يسبب إزهاق النفس، يسبب ذهاب النفوس. التلاوف لا يجوز. أقول قولي هذا وأستغفر الله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا جميعا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، مرة ثانية، اتقوا الله أيها الإخوة، اتقوا الله. إن أرواحكم أمانة عليكم، أرواحكم وأرواحنا أمانة علينا. من قتل نفسه عمدا أو قتل غيره عمدا سوف ينشر ويبعث يوم القيامة ويعذب في النار لما قتل نفسه به. إن سكين فسكين، وإن مسدد فمسدد. وبكل شيء قتل إنسان نفسه سوف يعذب به في نار جهنم. اتقوا الله أيها الإخوة، أرواحنا أمانة علينا، لا يجوز إزهاق النفس إلا خطأ، والخطأ معفو عنه مع أداء الدية. قتل العمد لا بد من الدية، إلا إذا عفا أصحاب القتيل، أي أصحاب المقتول. إذا عفا أهله انتهى الأمر، وإن لم يعفوا فسوف تؤدي الدية، هذا واجب، قتل العمد. ولكن كم من الناس اليوم يقتلون الناس عمدا ولا يعاقبون ولا يحاكمون، يقتلون ولا يحكم عليهم ولا يعاقبون. كثير يقع في بلادنا، يقع كثير. اتقوا الله أيها الرؤساء والحكام، وكل من يتولى أمر الناس يجب عليه أن يتقي الله، ليعلم أنه سوف يحاسب أمام الله بقدر أعماله، بقدر أعماله، بقدر أعماله يحاسب، يحاسب. اتقوا الله أيها الإخوة، أرواحنا أمانة ونفوسنا أمانة، أمانة سوف نسأل عنها أمام الله ونحاسب عنها أمام الله، لا بد من هذا، ليعلم كل إنسان أنه سوف يحاسب. وحاسب نفسك قبل أن تحاسب أمام الله. حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا أمام الله. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم احفظنا من كل شر، اللهم احفظنا من كل فتنة. عليك توكلنا وإليك أنبنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا يا ربنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك المتقين.